Babu hanyar da za a bi wajen ceto matasa daga halin da suka shiga na ɓarnatar da lokutansu a kan wasanni kamar ta hanya guda biyu. Hanya ta farko, shagartar da su da ilimi. Hanya ta biyu, sama musu abin yi. Duk wanda ya samu ilimi, hakika zai gane darajar kansa, kuma zai yi amfani da iliminsa wajen yin abin da zai amfane shi, kuma ba zai lalata lokacinsa a banza ba. Wannan ilimi, a fara da ilimin addini. So da ilimin addini yana ba wa mutum spirituality. Ilimin boko baya ba wa mutum spirituality. Spirituality kuma shi ke ba wa mutum morality. Ilimin boko baya ba wa mutum morality. Babu wani course a makarantar boko wai sunansa morality, sai dai zallan education. Amma kuma addinin Musulunci yana koyar da morality, yana koyar da spirituality. Spirituality shi ke gyara zuciya, morality shi ke gyara ɗabi'un mutane. Don haka dole ne a karantar da mutane addini, su zama mutane waɗanda suke da sanin ciwon kansu akan haƙƙin Allah a kansu, kuma suke sanin ciwon kansu akan sanin haƙƙin kansu akan kansu da kuma haƙƙin al'ummarsu a kansu. Sana abu na biyu shine dole ne a yi aiki wajen samawa al'umma sana'a, domin duk mutumin da baya da aikin yi, to hakika yana da lokaci excess. Wannan lokaci excess kuma ba abin da mutum zai amfani da shi sai ya kalli abubuwan da ake ce musu entertainment. So da ɗan adam zai ga awoyin nan da kai kake gani ka rena su sun maka yawa, su sun masa yawa, kai kuma za ga awoyin sun maka kaɗan. Duk wanda yake da abun yi yana gani waɗannan lokutan namu wallahi sun kasa masa. Akwai lokacin da Warren Buffett, tun yana na biyu a kuɗi a duniya, ya ce inda ya san yadda zai raba wato asset ɗinsa gaba ɗaya, 50% ya biya don a ƙara masa 1 hour akan 24 hours ɗin nan, shi ya zama yana da 25 hours, sauran mutane su wayi gari, shi kuma bai wayi gari ba shi kadai, saura masa awa ɗaya. Ya ce da zai ba da rabin a cikin wannan awa ɗayan, ya ce in ya ƙara wanda sauran basa da shi, zai wuce duniya gaba ɗayan aka ba shi awa ɗaya na kwana 3 wanda sauran mutane basa da shi. Kaga masu kuɗi su suna gani awoyi 24 ma sun kasa. To amma wanda bai da sana'a, wallahi bari ga maka, kafin dare ya yi, sannan idan dare ya yi kafin gari ya waye, sai ya fito da safe, sai ya fita, sai ya rasa ma me yasa ya fito, sannan da ya fito ina zai je. Shi yasa in ya ganka a hanya sai ta tsare ka, wai na so ka gaishe shi, ya ɗauka kai ma baka da abin yi. Kuma shi yasa in ya je majalisa yana so kowa kar ya watse, a zauna a yi hira, saboda shi bai da abin da zai yi. Shi yasa ana tada rigima, za ga suna so a kokkona wani abu, saboda su ba su da komai cikin abin da za a kona. To ba abin da yake ɓata zama na ɗan adam kamar zaman banza. Don haka wajibi ne da al'ummomi da gwamnatoci dukkansu su yi aiki tare wajen sama wa mutane sana'a. Sannan mutane su a karan kansu kuma dole mutum ya nemi abin da zai yi. Sana'arka da za ka fita ka samu 500 a rana ko 1000 a rana, ka san gobe idan baka fita ba, ba za ka samu wannan 500 ɗin ba, ba za ka yi wasa da goben ba. Jiya ka samu 1000, shekaran jiya ka samu 500, jiya ka yi aiki sama da na shekaran jiya ne, shi yasa ka samu 500. Ka san gobe in ka yi aiki sama da na jiya za ka samu 1500. To haka kullum za ka ci gaba da zama productive, kuma za ka fi amfani da lokacinka wajen nema. Don haka ba abin da zai magance wannan kamar neman sana'a da kuma wayewa a addini. Allah ya samu dace.